Kafi zan baku na gida wanda yake na yankan shakku, don girman Allah dan uwana ka ɗauka ka dan gwada ka gani. In Allah da zaka min addu'a da izinin Allah. Kaga wannan karan dawai wanda ya kunsa cikin nan bai buɗe ba. Iya nan zaka zo ka sa wuka ko wani abu ka sare da nan gurin. Ka sara nan da nan gurin. Malam, idan ka sare wannan ba a haɗa shi da komai. Iya gina ake yi setin gefen gidanka haka. Ka yi gina kawai sai ka zo ka binne, sai ka ce banda ni banda ɗiyan da na haifa. Duk wanda ya shigo kai ka a bari ketara. Alfarma Annabi Muhammadu, in kai wannan babu wanda zai iya shiga wannan gidan ko da mugu. Wannan kafi ne wanda yake na gida. Duk wanda yake so Allah ya tsare mai familin shi ne wannan abin daga nan ake yanke shi zuwa nan. Sai kai gina. Amma gicce ake sa shi kamar gawa fa. Sai ka ce banda ni banda ɗiyan da na haifa, duk wanda ya shigo in dai mugu ne ka a bashi ya fita. Ko kuma kar a bashi ya shigo ma. To alfarman manzan Allah in mutum ya zo sai dai shekar zagaye zagaye gefen gidan. Amma albarka Annabi gidanka ya fi ƙarfin shiga mugu. Kun dai gan shi. Na dawa ba wannan ba, wannan ya riga ya fidda kai, banda wannan. Shi ma ana akwai sirrin da ake hada da shi, amma na mata ne, na ƙunshi ne. Amma iya nan zaka cire da nan. Karka wanda bai buɗe baki ba. Kawai malam kai gina haka kamar gawa ka rufe shi a gidanka inda ka san kana tsallakawa kana wucewa. Alfarma Annabi Muhammadu mugu ba zai iya shiga gidan ba. Bale barawo, bale wani a shago ma zaka iya yi ai. Wannan bai da wahala, na baku dalilin manzon Allah, amma a sharing faka faka dan al'umma ta karu. Allah ya bar mu da manzon Allah. Duk mutumin da baya so a shiga gidansa, wannan kafi ne na gida, ka tsare gidanka Allah ya tsare maka. Iya nan zaka yanke da nan gurin kawai, kai gina ka gitta shi kamar gawa ka aji. Ka ce banda kai banda ɗiyanka, banda abokin da kake shigowa da shi nan, ko kuma banda wanda kai da shi, ko banda iyayenka. Albarka Annabi duk uban da ya shiga gidansa ya zata ya rasa hanyar fita. Ko kuma ka ce kar ma a shigan ma gida. Albarka Annabi ba mai iya shiga gidan, zai dai a ta zagaye zagaye amma gidan ba zai shigo ba. Allah ya bar mu da manzon Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi. Halifa na jinjinawa masu bin page din shi. In Allah da zan ci gaba da kawo karuwa abubuwa wanda za ku karu sosai. Allah ya bar mu da Annabi. Duk abin da zan kawo muku dan Allah ku gwada, mai kyau ne nake kawo muku. Allah ya bar mu da Annabi. Ine ma kowa fatan alkhairi.